الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah madaukakin sarki, 'yan uwa, wanda ya kaddare mu cikin falalansa da kyautansa, ya kaddara mana zuwa wannan rana ta Juma'a ta mai gare mu domin mu riski babban falala da daraja da ke cikin wannan rana ta Juma'a. Idan ba mu manta ba, lallai wani wasu ma a yanzu da muke yin nan ba da hali ya zo wannan Juma'a saboda rashin lafiya, saboda baya jin daɗi, yana kan gadon asibiti. To kaga mu da Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu kuma iko, a gaskiya mu gode masa akan haka. Waɗanda kuma suna cikin yanayi na rashin lafiya, mu masu addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, ya sa kuma kafara ne gare su. Mun taɓa yin karatu a cikin wannan babi na haƙƙin Allah madaukakin sarki a kanmu. Allah madaukakin sarki, kafin nan tukuna, kamar yadda muka sani, a kowane masallaci, a kowane juma'a, aka samu malamai a wannan masallaci mai albarka domin su zo su gabatar da nasiha kafin liman ya hau ya mana huɗuba, ya mana nasihan shi. Da wannan karon ne Allah madaukakin sarki ya kaddara ɗalibi daga cikin ɗalibai aka ce da zuwan Kaduna. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan abin da za mu ji, mu kuma Allah ya dace da mu shi akan daidai, kuskure kuma Allah ya fi mu ko ƙarancin ilimi. To Allah madaukakin sarki a cikin wata aya yana cewa: "Wallahu khalaqakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun." Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wannan aya, Allah madaukakin sarki shi ne wanda ya fitar da ku daga cikin cikunan iyaye, ma'ana kuna jarirai, tun kuna ɗigon maniyyi, har kuka zama jini, kuka zama tsoka. Allah madaukakin sarki ya mai da ku ƙasusuwa ga mutum rayayye ko mutum kammalalle, aka kuma sa maku, aka sa kuma menene, rai a cikin jikin namu. Sannan Allah madaukakin sarki ya fitar da mu a matsayin mutum. Da kan mu manta, Allah madaukakin sarki shi ne yake tuna mana wannan da haƙƙin da yake bin ka, haƙƙin da yake kan wuyanka. A'zamu, mai girman gaske, a'zamu huquqan, mafi girman haƙƙi. Don me? Li'annahu, kar ka manta yadda alƙawarin yake, haƙƙin ijadika, akwai haƙƙin samar da kai. Allah ya samar da kai, akwai haƙƙi a kai. Wa iyadaka, Allah ya tattala ka, ya samar da kai kuma ya tattala ka, ya barka tun kana jariri har ka girma, ka fara tafiya, ka fara tafiya. Ya baka abin da za ka ci da abin da za ka sha. Wa imdadaka, kuma ya ƙarfafa ka, ya baka ƙarfin tafiya, ya baka ƙarfin kaifin hankali. Dukkan wannan Allah madaukakin sarki ya ba mu. Li'annahu innahu la yuridu minka rizqan wala ikraman. Kuma Allah madaukakin sarki ya ma wannan ne ba wai yana son ka azurta shi ne Ko kuma ka ciyar da shi ba. Ba yana neman wani arziki a wurin shi Allah madaukakin sarki. Ba kuma yana neman wani shi wani taimako a wurin ka. A'a. Kawai la nas'aluka rizqan. Allah madaukakin sarki ce ba ma tambayar ku arziki. Nahnu narzuquka. Kai mu ne ma masu arzuta ku. Mu ne ma masu buɗe maku hanyoyin arziki. Wal aqibatu lit taqwa. Ƙarshen al'amari ga wanda ji tsoron Allah shine zai ci nasara. Sai ma ya ce wa inna ma yuridu minka, abin da Allah madaukakin sarki yake buƙata a wurinka shi an wahida, wani abu ɗaya kawai, maslahatuhu. Shi ma wannan abin da Allah madaukakin sarki yake buƙata a kanka, wannan abu maslaha yana komawa gare ka. Maslahatuhu a'idatan ilayka. Maslahan wannan abu mai komawa gare ka ne. Yuridu minka an ta'budahu wahdahu. Abin da Allah ke nema a wurinka ka bauta mai shi kaɗai, dukkan ni'imomin nan da ya maka. Abin da yake nema gare ka kawai bautan ka gare shi shi kaɗai, la sharika lahu, kada ka haɗa shi da wani. In kai haka shi kenan ka faɗa haƙƙin Allah. Saboda Allah madaukakin sarki cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci mutum da aljanu ba sai don su bauta mana, ma'ana yuwahhidun, su kaɗaita mu wajen bauta. Sai ce ma uridu minhum min rizq. Allah ya ce ba ma buƙatar wani arziki daga gare su. Wa ma yuridu an yut'imuna, kuma ba ma neman wani ciyarwa daga gare su. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine ma mai azurtawa, dhul quwwatil matin, ma abocin ƙarfi wanda yake matini, mai kauri wanda baya tsinkewa. Allah madaukakin sarki shine mai azurta, shine mai komai din. Abin da ake nema gare mu dai bauta mai shi kaɗai, da kaɗaita shi kaɗai, da yin aiki, da yin ibada da abun da bauta don shi kaɗai, don shi. Saboda idan muka yi haka kuma har yanzu a riba abun gare mu zai koma, zai ba mu sakamako kuma mai kyau, banda wanda ya ba mu ni'imomin da ya mana a duniya, sai ni'imomin kuma su dore a lahira ma a dora inda a ci gaba da samun su, wanda na lahira ma ya fi. Allah madaukakin sarki yuridu minka an takuna abdan lahu. Babban abin da Allah madaukakin sarki ya nema a wurinka ka zamanto bawa gare shi. Ma'ana ka zama ka yadda dai bawan Allah ne kaskantacce gare shi. Bi kulli ma'anin ma'budiyya, da dukkan wani ma'anan abun bauta ya zama to ka siffanta da shi wajen ƙanƙantar da kai. Kama annahu huwa rabbuka, kamar yadda ka yarda shi ne Ubangijinka, bi kulli ma'anin rububiyya, da dukkan wata ma'anan rabbu na to Ubangiji, zamantowa Ubangijinka, ya zamanto ka yarda da dukkan wannan ma'anar. Shi ne mahaliccinka, shi ne mai azurta ka, shi ne mai yalwata maka, shi ne mai jarabta ka, shi ne mai kaza, shi ne mai maka komai. Ka yarda da wannan, to haka ma bautansa ka tsantsanta shi, ka kaɗaita shi kai. Ka zama to bawa abdan mutadallilan lahu, khadi'an lahu, bawa wanda ke mai kaskantar da kai gare shi, mai sunkuyar da kai, mai tawadu ga Allah madaukakin sarki. Ya zama to ka kaɗaita da Allah, ka dinga kaskantar da kai, kana roƙon shi, kana tuba gare shi. Ya Allah, ni bawan ka ne. Ya Allah, ni mai kuskure ne, ni mai kaza ne. Kaina na ƙasa, ya Allah, ina roƙon ka ya Allah, kaza kaza kana. Mumtasilan li amri, kana mai bibiyar al'amarin Allah, kana umarni da abin da Allah ya umarni da shi. Mujtaniban li nahyihi, kuma kana mai nisanta da hanin shi. Dukkan abin da Allah ya hana kana nisanta shi gaba ɗaya. Dukkan abin da ya umarni kana kawo shi kuma gwargwadon iyawa. Allah mai rahama ne. Kaga abin da ya hane mu, yana son mu hane kawunan mu gaba ɗaya. Ba mu hana wani abu mu Ci gaba da yin wani abu ba. Mu bar wata ɓarnan kuma mu riƙe wata, a'a, mu hannu gaba ɗaya ga ɓarnan. Amma kuma abin da ya umarce mu sai ya ce fa'atu minhu mastata'tu. Mu zo da shi gwargwadon iyawa, domin ba za mu iya kawo shi dukka ba. Komai da komai sai ce fa'atu minhu mastata'tu. Mu kawo shi gwargwadon iyawa, amma abin da ya hane mu fajtanibu, mu nisanci dukkan shi. Mala ya ce da wannan ne za ka zama to mu bawa na gaske ga Allah Maɗaukakin sarki. Mutasaddiqan bi khabari, kana mai gaskata labarin Allah, maganan Allah shine Qur'ani. Da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wahayi ne, hadisi. Li'annaka tara ni'matahu alayka sabitatan laka. Domin in kana yin haka za ka dinga ganin ni'imar Allah gare ka ba iyaka, tana bibiyan juna. Sai malam ya ce afala tastahi an tubaddila hadhihi ni'am kufran? Ba za ka ji kunya ba ka musanya waɗannan ni'imomin ka zama kafirci? Ni'imomi da Allah ya maka na ido, na lafiya, na baka wadata, na baka iyali, ya baka wurin zama, ya baka numfashi, ya tsawaita rayuwarka, ya yalwata maka kasuwancinka, ya maka kaza. Ba za ka ji kunya ka canza waɗannan ni'ima kufran ba zai a kafirci? Ka kafirce ni'iman Allah? Sai ma da ya buga wani misali, ya ce law kana li ahadin minan nasi alayka fadl, da za a samu wani mutum a cikin mutane, da za a samu ɗaya daga cikin mutane yana da falala a gare ka, oganka ne ko mai gidanka ne, oganka ne ko mai gidanka, ko wani babbanka ko babanka, wani yana da matsayi a wurinka, kana jin kunyan shi. Mana ya ce da hayaita an tujaliza, da ka ji kunya ɗan uwa, ka yi fito na fito da wannan mai gidan naka, za ka ji kunya haka. Bi ma'asiyati, wajen ka saba mashi. Mai gidan da kake jin kunyan shi, kake girmama shi, kake aiki ƙarƙashinsa, za ka ji kunya ka yi fito na fito da shi wajen saba mashi. Wato jalibar mukhalafa, ko ka saba, ka nuna rashin da'a da rashin biyayya gare shi. In kai haka za ka ji kunya, ba za ka iya. Saboda yadda yake da matsayi a wurinka, yadda yake kake amfana da shi, yadda yake mutunta ka, yadda kake samun falalar duniyar nan ta dalilin shi Allah ya kaddara arzikinka, ta dalilin shi Allah ya yalwata maka. Za ka ji kunya ka fito na fito da shi, za ka ji kunya ka saba mishi. To malam ya ce fa kaifa bi rabbika alladhi kullu fadlin alayka huwa min fadli. Ina kuma dan Allah ga Ubangijinka wanda ya halicce ka da dukkan wani falala a kanka, shi ya yi wannan falala. Wannan mai gidan naka ma shi ya kore maka, shi ya riƙe maka. Wa kullu ma yudafi'u anka min su'i, da dukkan wani abin da zai mummuna da zai zo zai tunkuɗo gare ka cutar da kai, shi ne zai kare maka shi Allah madaukakin sarki. Da duk wani bala'i da zai tunkuro ka, ya dumbare ka, zai faɗa ma, Allah madaukakin sarki zai kauda maka wannan masifa da wannan bala'i. Famin rahmati, sannan kuma duk wata ni'ima wanda za ta same ka, Allah madaukakin sarki ne yake zai ba ka. To kaga shi ya fi cancanta a girmama, a ji kunya, a ji tsoronsa, a ga falalansa, a ga darajarsa. Allah madaukakin sarki shi ya komai. Dan ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Yace wa ma bikum, babu wata ni'ima wanda za ku samu ko wanda za ta samu fa min Allah, fashe daga Allah ne wannan ni'ima. Ko mutum ya maka hanyar shi, ko waye ya maka hanyar shi, daga Allah ne.
Massahum dur. Allah madaukakin sarki ce sa'an nan idan wata cuta ko wata jarabawa ta shafe ku kuma ɗan uwa, shi Allah nan ba gare shi kuke komawa kuna raki, kuna roƙo ya yaye muku. Gare shi ake komawa ana roƙo, ana addu'a ya yaye wannan bala'i, ya yaye wannan fitina. Sai ma ne ce wa inna hadha al-haqq alladhi awjabahu Allah li nafsihi yasiran sahlan ala man yassarahu Allah lahu. Wannan haƙƙin wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta ma kowane ɗan adam da kansa ya yi ma ya Allah madaukakin sarki a kan shi, abu ne mai sauƙi. Malam ya ce ga wani abu ne wanda yake sahlan mai sauƙi ga wanda Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa mishi. Amma wanda Allah bai sauƙaƙa mishi ba yana ganin babu wahala ne shi. Dukkan wannan malam na magana ne akan bautar Allah da ibada da kaɗaita shi, da tsayuwa akan ibadun shi, da tsayuwa akan abubuwan da ya wajabta mana, har da waɗanda ma nafila ne. Tsayuwa a kansu abu ne mai sauƙi ga wanda Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa masa. ذلك بأن الله لم يجعل فيه حرجا ولا ضيقا ولا مشقة. Domin da lamarin yake, Allah madaukakin sarki a cikin wannan addini bai sanya mana wahala ba, bai sanya mana kuma takura, bai sanya mana kuma kunci ba, wani wahala ba, wani takura ba, wani kunci a cikin wannan addini da Allah madaukakin sarki ya sauka mana. Abu ne wanda Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙa mana, ya yassare mana shi kuma. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Sai ce millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna rasulu alaykum shahida wa takunu shuhada 'ala an-nas. Sai Allah madaukakin sarki ce kuma fa aqimu salata wa atu zakata wa'tasimu billah huwa mawlakum. Sai ce fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kaga duk wannan Allah madaukakin sarki yana nuna mana ba kunci a cikin wannan addini, ba takura, ba wahala. Sai wanda kawai Allah madaukakin sarki zuciyar shi ba ta kullu ba, ba ta ɗauki addini ba. Amma matuƙa akwai imani, ba wannan abu duka guda uku. Ba wani kunci, ba wani wahala, ba wata takura a cikin addini. Abu ne mai sauƙi Allah ya mana, musamman addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah madaukakin sarki ya aiko shi annabin ƙarshe. Allah ya ce ku yi jihadi, matuƙar jihadi, domin ku ɗaukaka kalmar Allah nan, ku ɗaga addini na. Duk yadda za ka yi jihadi, ka yi ƙoƙarinka ya zama ta wannan jihadin za ka yi shi ta hanyar addinin Allah ya ɗaukaka, ko daga nan zuwa ƙarshen masallaci nan, ko daga nan zuwa can, ka yi. Shi ne haƙƙa jihadi. Ka yi shi ko ta wani hanya. Jihadi yana nan fuska fuska. Mun gane ko? Sai Allah madaukakin sarki ce huwa ijtabakum. Allah shi ne wanda ya zaɓe ku. Ku al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe ku akan duk wanda ya sanya shi musulmi, duk wanda ya kasance a cikin musulmi, to Allah ya zaɓe ka. Sai dai in baka tsaya ba, amma Allah ya zaɓe ka cikin mutanen kirki, mutanen al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da suka fi kowace al'umma su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Al'umma manzo Allah ita ce al'ummar ƙarshe, amma kuma ita ce al'ummar da za ta fara shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Ita ce al'ummar kuma ƙarshe, ita ce al'ummar kuma da ta fi kowa yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai wata rana suna zaune. Annabi ya ce, ala turiduna an takunu misla hadhihi ahlil janna? Ba ku so ku samu ku zama to rabin 'yan aljanna? Ma'ana in an kasa 'yan aljanna kashi biyu, al'umma manzo Allah sai san ku ɗauki kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma na sauran annabawa. Sahabbai suka ce, ya manzo Allah, muna so.
Annabi ya ƙara cewa ala tuhibbuna takunu sulusa ahli janna, ba ku son ku zama to kashi ɗaya, kashi uku, ɗaya daga cikin uku na mutanen aljanna? To annabi ya ce ina fata ma ku zama to rabi na gidan aljanna. To kaga shi ne ma'ana huwa tabaku, shi ne wanda ya zaɓe kuma ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Sai Allah madaukakin sarki ce bai sanya muku kunci da takura a cikin wannan addini ba. Sam millata abikum Ibrahim. Wannan addini da kuka ga manzo Allah sallallahu an aiko shi akan shi, shine wato tafarkin Annabi Ibrahim, shine tafarkin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce ma huwa sammakum al-muslimin. Annabi Ibrahim shi ya ambace ku musulmai, shi ya faɗa muku wannan suna ta musulmi, musulunci tun a da. Huwa sammakum al-muslimin min qablu fi hadha, tun a da kuma har yanzu a cikin addinin manzo Allah sallallahu sunan ku musulmai. Kaga wannan sunan ta fi mu har ranar tashin kiyama. Liyakuna rasula shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. Don manzo Allah ya zama mai shaida a kanku, ku sahabban nan, a kuma ku zama to shaida akan mutanen da za su zo baya. Sai Allah madaukakin sarki ce sai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku riƙe wa tasimu billahi, ku riƙe igiyar Allah da kyau, kada ku yi wasa da ita. Huwa maulakum, Allah shine majibincin al'amarin. Madalla wanda ya riƙe Allah shine majibinci, madalla kuma wanda Allah shine zai ba shi nasara da taimako. Sai malam ya ce fa inna addini, wannan addini fa aqida wa imani da imani bil haqqi da gaskiya wa amalin salih, wannan addinin aiki fa nagari ake nema, musmiran wanda ke haifar da 'ya'ya nagari, wanda ke fitar da tsirrai na wanda ake samun riba da su. Aqidatan, aqida ce wanda ake son mutum ya tsayu a kan ta, ya riƙe ta da kyau, mahabbatan wa ta'zima, kuma ya zamanto akwai son Allah da girmama Allah, wa ikhlasan da ikhlasi, wa mutsabaratan da kuma dawwama akan ayyuka irin salawatul khamsa, kamar salloli guda biyar a dawwama a kansu. Yukaffiru Allahu bihinna khataaya, Allah ma yana kankare zunubai da salloli guda biyar ɗin. Wa yarfa bihinna darajat, yana ɗaga darajar mutum da sallolin nan. Wa yuslihu bihinna al-qulub, yana gyara zukata da sallolin nan. Ya'ti bihinna al-abd, bawa zai zo da su ne inda sallah ba ƙaƙƙauta, bi hasabi istida'a, gurgurdun iyawan shi. In ba zai iya yin a tsaye ba, ya yi a zaune. In ba zai iya yin a zaune ba, ya yi a kwance. Amma dai kada ya yi wasa da ita. Kamar hadisi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdun iyawan ku yadda ka samu kanka. Ma'ana in ba za ka iya ibada ka bauta ma Allah kana tsaye ba keken, to kai ko a zaune. Misali, an zo tahajjud, sai ka kwanta a gida lokacin Ramadan ba, ka ce kan ni wallahi ba zan je masallacin ba, limami ya cika jan dogon sura. To tun da liman yana jan dogon sura, sai ka kwanta a gida ko bacci ya ɗauke ka, ka dinga busa bacci, su suna neman aljanna da Lailatul Qadr. Kai kuma ka taƙaita a gida, ka taƙaita ma kanka lada. Kila ka riga ka tara shi a wani hanya. To wannan kuskure ne. Ka zo masallacin nan, duk doguwar sura da ake karatu ka bi sallah, in ba za ka iya yin a tsaye ba, ka yi a zaune. Sun ja sura ya yi tsawo, sai samu wurin ka ka zauna. Kafin an zo yin ruku'i ka tashi ka yi. Ko in an kusa wajen ruku'i sai ka tashi ka dan tsaya. Kaga ka samu kai ma waɗannan falalan da ake nema na salloli. Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa mana gwiwa. Hadisin Imran, manzo Allah sallallahu alaihi, Imran bin Husayn, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wa kana Imran maridan.
Allah ya gaya ma Imran ya kasance yana mara rashin lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa akan sallah, ya ce salli qa'im. Imran, tunda in za ka iya kai sallan ka, ya je dai ya ce kai sallan ka a tsaye in za ka iya. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba, fa qa'idan, kai a zaune. Ka ji ko Imran, Annabi na ba shi shawara. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya yi a zaune ba, fa ala jambika, to kai a kwance. Ka shige kai a kana kishi gida ka. To kaga ibada ne. Ba a ce mutum bai da lafiya ba a ce baya sallah. Ai yau Alhaji wallahi ma kwana biyu bai sallah. Yana da hayyacin sa amma kwana biyu. Kaga wannan akwai kuskure a ciki. Da yawa ɗan uwa suna samun irin wannan kuskure. In dai mutum ba wai ya rashin lafiya ta fitar da shi daga hayyacinsa ba, shi ne za a mai uzuri in yin wannan, saboda bai san inda yake ba. Na, amma matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa, kawai ya yi sallar sai yadda yake iya. Insha Allah, ana nuna mana lokaci ya yi. Insha Allah matasa mu za mu tsaya babban akan maganar da muka yi akan menene ibada ga Allah madaukakin sarki, Allah ya sauƙaƙa ta. Illa iyakan yan uwa mu ne za mu tsaya mu dage. Muna roƙon Allah ya ba mu imani da ƙarfin gwiwa da dagewa da kaɗaita Allah da yarda da shi da jin daɗin bautan shi kamar yadda muke jin daɗi a cikin neman kuɗin mu, ji daɗin bautar Allah kamar haka. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu, ya dawo mana da zaman lafiya. Abubuwan da muke fama da su na fitintunu nan da can, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi cikin falalansa, cikin albarkansa, ya ba mu dawo mana da aminci da zaman lafiya. Bimanihi wa karamihi ya hayyu ya qayyum. Inna nas'aluka al-khayra kullahu wa ajlahu wa ajila ma alimna minhu ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu ma lam na'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت،